Sun shiga wani ƙaton jeji domin zuwa su ɗauko wata dukiya. Ba su san cewa idan har mutum ya shiga cikin wannan jejin, to baya taɓa fitowa da rai ba. A cikin wannan tatsuniyar tamu ta yau, za ku ji abubuwan mamaki da kuma ban tausayi da suka faru. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna so don Allah ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin can wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani gari wanda ake kira da Ɗanbaran. A cikin wannan garin akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Tasi'u. Tasi'u ya kasance shi babu ruwansa, sannan shiru-shiru ne. Mutane suna matuƙar girmama shi saboda ya iya rayuwa da mutane. Babu ruwansa, shi sam ba rigimamme ba ne ba kamar shauran mutanen gari. Duk abin da ka zo mai da shi, to tabbas ya san ta yanda zai bi ya yi rayuwa da kai ba tare da ya takura ma ba ko kuma ya shiga cikin rayuwarka. Sai dai Tasi'u ya kasance talaka ne shi tukub, ba shi da cin yau barantana na gobe. Abincin da zai ci ma gagarar shi yake yi, da shi da wata matar shi wacce ake kira da Amina. Amina ga ta kyakkyawa ce sosai, amma sai dai talauci ya sa ta ta koma tamkar wata marainiya. Kullum haka suke rayuwarsu cikin farin ciki, babu takura sannan babu tsangwama a junansu. Wata rana Tasi'u yana cikin barci sai wani gagarumin mafarki. A cikin mafarkin nashi ana gaya mai cewa idan har ya shirya tsaf sannan ya shiga cikin wani daji da daddare, akwai wani kogo. Wannan kogon dodo ne a ciki, amma idan har ka shiga ka gana da wannan dodon, to tabbas za ka ɗauko ƙasurguman dukiya wacce kaf garinku ba za a samu wanda ya fi ka kuɗi ba, saboda dukiya ce wacce tun iyaye da kakanni suka je suka kai wa wannan dodon ajiya. Sannan da gari ya waye, Tasi'u ya samu matar shi Amina yake faɗa mata duk abin da ya faru. Amina ta yi amanna sosai, sannan ta ji daɗi da irin wannan labari da Tasi'u ya zo mata da shi. Sai dai amma kash, sam Amina ba ta yadda da wannan tafiya da Tasi'u ya ce zai yi ba. Saboda ta dage, ta niƙe, ta cije, ta ce babu inda Tasi'u zai je. Idan har ya je wannan dodon ya kashe shi fa, ita kuma ya za ta yi da rayuwarta? Gashi kuma tana matuƙar son shi. Sannan Tasi'u ya rarrashe ta, haka zalika ya kwantar mata da hankali kan cewa idan har na je to tabbas zan dawo, kuma idan har na dawo na zama mai kuɗi Amina. Wannan rayuwa da muke cikin baƙin ciki da baƙin talauci, in Allah yadda mun kusa mu warware ta, saboda zan je ko da zan mutu. Amina ba yanda za ta iya, haka da daddare ta miƙo wa Tasi'u wata 'yar fitila da jaka. Tasi'u ya kama hanya yana tafiya, Amina tana mai sai ka dawo, tana kuka a gaban Tasi'u. Shi kansa Tasi'u ya san irin soyayyar da matar shi Amina take nuna mai cikakkiyar soyayya ce. Haka ya ci gaba da tafiya cikin dokar daji, yana cikin tafiya can sai ya hango wannan kogo da aka nuna mai shi a cikin mafarki. Yana ganin wannan kogon ne ya ƙarasa cikin wannan kogon. Lokacin da zai shiga sai ya ji wata iska ta dawo da shi baya. Wannan iskan numfashin wannan dodon ne. Duk da haka bai daddara ba, ya ƙara kutsa kai ciki, ya ƙara ganin wannan iskar ta ƙara dawo da shi baya. Duk da haka ya ci gaba da tafiya inda ya cije na ce sai ya shiga cikin wannan kogon. Can sai ya fara ji ana kiran sunansa cikin sanyin murya, wato Tasi'u, kai me ka shigo yi nan? Idan har mutum ya shigo nan baya fita, saboda nan da kuke gani duk wanda ya zo to sunansa gawa, saboda haka ba za ka fita daga nan gidan ba. Tasi'u duk da haka ya ci gaba da tafiya hankalinsa a kwance. Kada dai ka manta fa ka danna mana subscribe idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Haka Tasi'u ya ci gaba da tafiya a tsorace, ya ƙara jin wata guguwa ta abin tsoro. A cikin wannan guguwar ana kiran sunansa cikin sanyi, wato sanyin murya, kai Tasi'u, menene ka shigo kana yi a nan gurin? Tasi'u duk da haka ya ci gaba da tafiya hankalinsa a kwance, saboda ya yi alkawarin cewa ba zai taɓa ɗago kansa ba, kansa a durƙushe, haka zalika ya rufe idanunsa. Can yana cikin tattaɓe-tattaɓe sai ya taɓo wannan dodo. Nan take wannan dodon ya buɗe idonsa, ya yi amanna, wato ya yi ido biyu da Tasi'u. Sannan wannan dodon a fusace ya yanko wa Tasi'u wata gagarumar tambaya: shin me ka shigo yi nan? Me ya kawo ka? Baka san cewa nan cakwalkwali na ne ba, wato fadata, duk wanda ya shigo nan baya taɓa fita? Sannan Tasi'u gashi da iya magana, cikin sanyin murya ya faɗa wannan dodo cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai sadaukin da baka rayuwa a cikin mutane.
Wannan dodo daga jin wannan kalma sai ya yi sanyi, saboda haka sai ya tambayi Tasi'u, me ke tafe da kai, me ya kawo ka nan gurin? Tasi'u ya ce, na yi wani gagarumin mafarki ne, an faɗa min cewa a cikin wannan kogon akwai wata ƙasurgumar dukiya, saboda irin talaucin da muke ciki ni da matata Amina, da ƙyar muke samu mu ci abinci sau ɗaya a wuni. A cikin wannan mafarkin an faɗa min cewa kuma da daddare zan zo, amma sai dai da sharaɗi duk wanda ya zo baya taɓa fita da rai sai ɗan baiwa. Wannan dodo ya ƙara wa da Tasi'u cewa tabbas kai ne wannan ɗan baiwar, saboda haka na yi alƙawarin zan baka duk wannan dukiyar da aka nuna ma a cikin mafarki, kai dai kawai duk abin da na ce ka yi, ka yi, saboda haka ka biyo ni. Haka Tasi'u ya bi wannan dodo suka ci gaba da tafiya a cikin wannan kogo. Tasi'u ya ringa ganin ƙwarangwal ɗin mutane wanda wannan dodon ya cinye. Ya ci mutane sun kai sama da 1000. Tasi'u ne ya zo ya ci nasara, sannan ya kai shi inda wannan dukiyar take, sannan ya ce wa Tasi'u, ga ta nan ka ɗiba iya son ranka. Tasi'u saboda tsabar haɗama sai da ya cika ƙaton buhu, sannan ya haɗa da rigarsa. Sannan wannan dodo ya ɗauko mai ya kawo mai shi bakin wannan kogo, haka zalika ya ce, bari in ɗora ma shi a ka, saboda haka kai maza maza ka tafi gida kafin gari ya waye, mutane su san abin da ka ɗauko. Cikin daren nan Tasi'u ya to, matar shi tana gida hankalinta a tashe. Kawai ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa, ta firgita, ta maza ta tashi ta zo ta ce waye? Mijinta Tasi'u ya amsa mata da ni ne mijinki Tasi'u. Cikin farin ciki ta buɗe ƙofa, ta ga buhu yana ta ƙyalli, ta gan shi ba riga, ita kanta rigar ya kwaɓe, ya ɗura tarin zinare da kuma dukiya. Ta yi murna sannan ta gode wa Ubangiji. Daga nan ne fa suka ci gaba da rayuwarsu cikin wadata da walwala, saboda Tasi'u ya zama mai kuɗin da babu irin shi a cikin wannan gari. Ba ma iya wannan gari ba, har da sauran ƙasashe da kuma sauran garuruwan da suke kusa da su. Idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar nan tamu mai albarka, muna so don Allah da ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka, wacce muka yi alƙawari sannan kuma muna so mu cika wajen ganin mun faranta muku rai. A kullum burinmu shine mu faranta wa masu sauraron mu, wato mabiyanmu, rai da manya-manyan tatsuniyoyinmu tare da manya-manyan labarukanmu masu ban al'ajabi da kuma ban tausayi, har ma da abubuwan da ake koya a cikin rayuwa. Mun gode. Labarin wata yarinya wacce ake kira da Asma'u, wacce wani dodo ya buƙaci a kawo ta domin ya cinye ta, wato ya karin kumallo da ita. Idan har wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, muna so don Allah ba tare da ɓata lokaci ba ku danna mana subscribe ta yadda za a ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. A cikin wani ƙauye mai nisan nisa wanda yake nesa da yammacin arewa, can cikin wata ƙasa wacce ake kira da Shingen Barau, an yi wani ƙaton azzalumin ƙasar gumin dodo wanda yake cinye ɗan adam duk shekara. Yakan buƙaci a kai mai mutum ɗaya cikin wannan jeji saboda ya karin kumallo da shi. Wannan dodo ya kasance yana mai matuƙar takura musu babu dare babu rana. Idan har Tabbas ya shigo cikin wannan gari ya ɗauki mutum.
Dodo ya nemi da a bashi Asma'u. Dama Asma'u ta kasance kyakkyawa ce ita sosai, ga ta da kwarjini, haka zalika da farin jini a gurin al'umma.
Wata rana shekara ta zagayo. Haka wannan dodo ya buƙaci da a bashi ita domin ya cinye ta. To, Asma'u ta kasance 'yar gidan sarki ce wanda babanta shine yake mulki a cikin wannan gari a halin yanzu. Haka mutanen ƙauye babu babba babu yaro, maza da mata, suka baya goyon baya cewa tunda har dodo ya nemi a bashi Asma'u, to me zai hana a tura mai ita. Mahaifinta ya ce shi gaskiya ba zai bada 'yarsa ba, akan me zai ɗauki 'yarsa ya sadaukarwa da wani banza dodo. Dodo ya ji labari ransa ya ɓaci, sannan ya aiko da saƙo cewa idan har ba a bashi wacce ya nema ba, to tabbas gaba ɗaya ahalin wannan ƙauye sai sun ƙare. Sarki ransa ya ɓaci sosai, sannan ya ce idan har bai fasa shigowa ya kashe duk wanda ransa yake so ba, shi ba ɗan halak ba ne. Dodo da daddare ya shigo cikin wannan gari ya kwashe gaba ɗaya matan da suke cikin wannan gari. Sannan ya ce idan har ba a turo mai Asma'u ba, to tabbas sai ya cinye duka wa'annan matan da ya kwashe, kuma ya ba su nan da kwana ɗaya. To, sarki ya nace cije ya ce shi gaskiya ba zai ba da ‘yarsa ba. Ko ita kuma Asma'u da ta fuskanci cewa idan har bata je ta sadaukar da rayuwarta ba, to wannan dodon zai cinye gaba ɗaya mutanen cikin wannan ƙauye. Sai ta shirya tsaf da mangariba, sannan ta sa kayanta ta fita. Ta tafi cikin jeji tana ‘yar waƙarta.
Dodo, dodo, gani na zo, ka sakan mana 'yan mutanen garinmu su koma gida, in ya so ni ka cinye ni. Shiru. Dodo, dodo, gani na zo, ka sakan mana mutanen garinmu su koma gida, in ya so ni ka cinye ni. Can wannan dodon da ya fuskanci cewa Shema'u Asma'u ta zo, sai ya to a fusace yana gurnani, ransa a ɓace, sannan ya zo ya samu Asma'u. Ashe Asma'u ta to da kayan yaƙin ta, wuƙa, wace ce, komai har da kibiya. Sannan ta zuba su a cikin hijabi. Suna dodon na ya zo ya ɗauke ta, suna cikin tafiya ya ɗaure ta, ya ce, to tunda kin kawo kanki, da kun yi min gardama, yanzu ba iya ke kaɗai ba, har sauran matan da na kwashe duka sai na tattara na cinye ku. Asma'u ta ce, ai ba haka aka yi da kai ba, yarjejeniya ce, ka ce idan har aka turo ma ni to tabbas za ka cike shauran mutanen da ka kama. Ya ce, eh, amma yanzu na fasa. Kafin dodo ya je ya gama shirye-shiryen haɗa wuta ya dawo ya miyar kumallo da su, Asma'u har ta raba musu makaman da ta to da shi a cikin hijabi. Sannan ta ɗauki takobi ta laɓe. Dodon nan yana shakwana ta yi tsalle ta tsula mai kibiya a cikin ido, sannan ɗaya ta caka mai wuƙa. Suka ringa faɗa da wannan dodon, yaƙi ya ɓarke har ya samu ya karya mutum biyu. Amma Asma'u tsabar juriya da kuma jarumta irin tata, ta cake ta ringa faɗa da dodon nan da wuƙa, sai da dodon nan ya mata jina-jina, amma sai da ta ci nasara ta kashe shi. Sannan ta to da 'yan uwanta, aka goyo shauran da ba su ji ciwo ba, aka dawo da su cikin gari. Sannan ta turo wannan dodon, aka je aka turo shi a cikin kura. Wannan dodon ya mutu. Mutanen gari sun yi murna sosai da irin jarumtar da ta nuna. Har mutanen gari suke mata waƙa, wasu suke ce mata Asma'u jarumar ƙauye, ta zama ta ɗaya a cikin gari. Saboda haka maimakon babanta ya zama sarki, ita za ta zama sarki.